Bai jin tsokaci, an bar talaka da kwanan fargaba. Allahu kaliki mai zamani, Khaliqu rahimi datar da ni, sharrin zamani kuɓutar da ni, hana mini shan wuya, haɗe kan 'yan Najeriya, don mu talakan ƙasar mu na tsaka mai wuya. Yanzu arewa ba dama ashe, ga wasu ƙauyuka an karkashe, an kwashe bisashe ba gona ashe, an mayar da garin kufai. Wa za ya ceci bayi? Bakin bindiga ne ya sabbaba. To idan babu ilimi ba hankali, mahara na sakawa gari jangali, har suka kama sarki adali. Ku ji shugaba a hannun jahili, roƙo yake a kai masa gaji, aka kai su ba a mata doshi ba. To abin akwai ɓoyayyen lamari, ga soji ga igwa ta zahiri, ga masu binciken mutan gari, polis akwai siga 'yan sintiri, an ƙyale tsageru a gari, don me ba za a kawo ƙarshen su ba. Sun amince a ce ƙasar su ba ta san tsaro ba, ilimi da lafiya ba su getta don yabo ba. Za a zo bincike ba a tsallake madugu ba, ci gaban mai haƙar rijiya. Wa za ya cece mu 'yan Najeriya? Dukkan mamulkan mu ban ga mai tausayi ba. Wani shugaba ya so gyaran ƙasata, haka sai ya sa waɗansu shugabanni fusata. Sun fahimce shi ya yi shirin hana sata, suka kuma kau da shi a doron ƙasata. Duk da mai tona tona ya ja fusata, in ka fito zanga-zanga